To fa wata sabuwa, yanzu-yanzun rikici ya ɓarke tsakanin wani tsohon soja da shugaban 'yan bindiga bayan an yi sulhu a jihar Katsina. Idan ba ku manta ba, cikin satin nan da ya gabata lallai aka yi sulhu tsakanin 'yan bindiga da mutanen gari. Duk da dai lalle kafin wannan rikici ya ɓarke tsakanin wannan soja da kuma shugaban 'yan bindiga, lalle shugaban sojoji na ƙasa ya fito ya ce lalle su wa'innan 'yan bindiga lalle su ba su da haƙƙin su yi sulhu da su, amma akwai wanda su suna da haƙƙin za su iya yin sulhu da su, inda ya ce lalle su a doka duk wani ɗan bindiga da ya kuskura suka kama shi da bindiga wanda kuma doka ba ba shi dama ya mallaki wannan bindiga ba, to lalle ya riga ya san hukuncinsa, kuma za a mishi hukuncin da doka ne kamar yadda doka ta tanada. Abin da zai baka mamaki shine ko da wani lokaci za ka ga jami'an tsaron ƙasar nan lalle suna son su shiga daji domin su samu su kawo ƙarshen 'yan ta'adda, to amma ko da wani lokaci za ka ga manya-manyan sojojin ne ba su umarni yadda ya kamata. Kuma wani lokaci idan ba a baka umarni ba ka ce za ka je ka ɗauki doka da hannu, to lallai sai ka ga kuma kai laifin ya ƙare a kanka, kuma ba a kan jami'an tsaro ba, hatta a kan talakawa. Wannan maganar haka take, domin shi dai wannan yunƙuri a kai ma 'yan ta'addan daji hari lalle an sha yin sa, amma kuma tun da ake kai harin ba a taɓa samun nasara ba. Domin abin da yasa ko da wani lokaci kuka ga 'yan bindigan nan suna samun nasara 100%, gashi dai abin da suke yi lalle ba abu ne mai kyau ba, abu ne na zalunci da kuma ha'inci suke yi. To amma kuma sai ka ga ko da wani lokaci suna samun nasara akan mutane shine ko da wani lokaci su wa'innan 'yan garkuwa da mutane lalle suna da informer a can cikin daji, sannan kuma suna da informer a nan cikin gari, wanda ko da wani lokaci idan jami'an tsaron Najeriya suka ce za su yi yunƙuri domin su je su kai ma 'yan bindigan nan hari, to lallai za a samu munafukai daga nan cikin gari wanda ake kira da informer su kira wayannan 'yan bindigan su gaya musu lalle ga halin da ake ciki. Wani lokaci kafin jami'an tsaron nan su je, za ka ga wayannan 'yan bindiga sun bar dajin da suke, inda za ka ga sun canza wani lokaci kuma za ka ga sun samu guri sun kwakwanta a cikin dajin nan sun ɓuya, inda da zaran jami'an tsaron nan sun zo za su hau kansu da harbi su kashe su. Za ka ga irin wannan gungu, ka ga an haɗa jama'a dubbunai a ce za a shiga daji domin a je a yaƙi Bello Turji, lalle an sha yin sa ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Domin a jihar Sokoto an sa samun matasa inda za ka ga sun haɗa kai 'yan banga kimanin mutum 300 ko 400 a ce za a je a kawo ƙarshen Bello Turji. To amma kuma a ƙarshe sai ka ga 'yan bindigan nan sun kwanta cikin daji sun ɓoye inda suke haran wa'innan mutane gaba ɗaya, sai ka ga sun kama su sun kashe su. Kuma shi ma irin wannan ya sha faruwa a jihar Zamfara, a ce za a je a yaƙi Bello Turji, amma kuma kwata-kwata an kasa samun nasara a kan shi. Ko da wani lokaci yanzu a ƙasar nan tamu lalle wa'innan munafukai sukan ba mu matsala da dama. Kuma su wa'innan munafukai ku sani cewa lalle tun zamanin fiyayyen halitta dama akwai su. Kuma irin wa'innan wanda kuke ganin yanzu suke haɗa kai da 'yan bindiga, lalle jikokin waɗancan ne, lalle su ne suke a wannan zamani. Ko da wani lokaci ana ƙoƙarin kaga ƙasar nan an samu an samar da tsaro, to amma kuma wannan tsaro lalle yana da matuƙar wahala ya dinga samuwa, tunda dai wannan informer da suke musu informer lalle ba za su daina informer ba. Kuma kun san yadda ɗan Najeriya ke, duk wani abu da ya riga ya zo sabo a wurinsa, to in ya riga ya fara yin shi, wannan abu ko yana da kyau ko bai da kyau haka zai dinga yin sa, lalle ba zai taɓa bari ba. Kuma duk irin azabar da za ka yi mishi, lalle tun da ya riga ya sa kansa, lalle ba zai iya barin wannan abun ba. Domin wannan ƙasar tamu ko gani shekaru 20 da suka wuce baya, wannan harka na garkuwa da mutane zaka ga kwata-kwata babu shi, wannan harka na Boko Haram zaka ga babu shi, kuma wannan yawan sace-sace da ake ta yi kullum a cikin gidajen al'umma shi ma za ka ga babu shi. Domin yanzu za ka ga duk wani sana'ar ta ɓullo a ƙasar nan tamu, to sai ka samu wasu 'yan Najeriya wanda za su shiga cikin wannan sana'ar su lalata ta, inda za su dinga shiga ciki suna yaudarar mutane suna cutar su. Tunda yanzu bari ku gani, zan da za ku ga a shiga cikin gida a sata maka tukunya ko roba ko wani abu mai kama da wannan, za ka ga babu. To amma tun da aka ce maka kai yau sana'ar gwangwan ta bullo, to shikenan. Wani lokaci sai ka ga ƙananan yara ne ko kuma a'a za ga mace da hijabi ta shiga gida, wani lokaci da taran ta sallama, idan masu gidan suna cikin ɗaki, haka za ka ga ta kwashe tukunyoyin su ta sanya cikin hijabi tare da ƙananan yaran ta sun fita da wannan tukunyoyi, inda za a je a kai ma ɗan gwangwan a dandake wa'annan tukunyoyi domin a ba su kuɗi. Kuma shi yasa kake ganin akwai jihohi da dama wanda yanzu haka sun kafa doka lallai ba su yarda da sana'ar gwangwan ba. To kuma sai ka ga ko da wani lokaci idan aka ce mahukunta sun haramta sana'a, to za ga a cikin wannan sana'a akwai dubbannin mutane wanda suke lalle su mutanen arziki ne, kuma suna yin sana'an nan ne tsakanin da Allah domin su ci da shi da iyalansu. To amma kuma aka samu 'yan iska su ga cikin wannan sana'a domin su lalata ta, su jawo mutane bala'i. Domin yanzu kun gani.
Banda sana'ar gwangwan, zuwan sana'ar acaɓa shi ma an samu wanda za ka ga lallai da suna yin acaɓan ko kuma a'a kanikawa ne wanda dai suna da wani alaƙa da wannan acaɓan, sai ka ga lallai sun daina yin wannan aikin na acaɓa, inda za ka ga wani lokaci sun koma lallai suna kashe 'yan acaɓa, suna ƙwace mashinan su, inda kuma za ka ga a'a su wayannan 'yan bindigan wani lokaci su ne za ka ga suna hawa mashinan na acaɓa, inda za ka ga suna kai hare-hare, suna kashe mutane. Sanadiyar haka sai ka ga yanzu jihohi da dama yanzu an haramta acaɓa kwata-kwata, alhalin kuma waɗanda suke sana'an domin su je su ci da iyalansu lalle sun fi yawa a cikin wannan sana'a. To amma kuma kowane lokaci sai ga wake ɗaya dama, kamar da Hausa suka ce, lalle shi ke ɓata miya. To sanadiyar haka sai ga an haramta sana'a acaɓa jihohin Najeriya da dama, wanda yanzu kwata-kwata za ka ga daidai da ka shiga mashin da garin nan ka bi ka wuce, lalle ko da kai jami'in tsaro ne, to lalle za ga jami'an tsaro sun kama ka sun kashe ka. Domin lokacin da aka hana sana'ar acaɓa Jos, lokacin sana'ar ma tana zafi zafin hanawa. A wannan lokaci akwai sojoji guda biyu wanda suka hau mashin su biyu za su tafi barikin sojoji ƴan uwansu. To a wannan lokaci wani soja haka ya kwanton ɓauna, gaba ɗaya wa'annan sojojin ya halaka su, ganin cewa lalle an hana acaɓa kuma an kafa doka cewa duk wanda aka gan shi akan mashin, ko wane ne shi kuma ko ina zai je, lalle a harbe shi. To haka sojan ne ya kwanton ɓauna ya harbe wani sojoji guda biyu. To a wancan lokaci kuma gwamnan Jos ya fito ƙuruƙuru ya ce lalle abin da wannan soja ya yi lalle ya yi daidai, kuma haka ya kamata dama a dinga yi a doka. Duk wanda ya saba doka, kar a duba girmansa kuma kar a duba mukaminsa, tunda dama ya ba da umarni cewa ko da kai shi gwamnan da kansa ne a lokacin ya saba wannan doka, lalle a bindige shi. To inda tunda ka ga yanzu misali idan da ake haka dokar Najeriya take aiki 100% kamar yadda wancan sojan ya lallai a ce wa ko da sojoji na aka gani idan dai suka karya doka, to lallai a ce dokar tana yin aiki a kansu 100%, to lallai za ka ga wannan ɓarnar da ake yi a ƙasar tamu lallai za a samu sauƙin ta. To amma abin da ke ɓata mana rai shine wani lokaci idan mutum ya riga ya karya doka, ko da gwamnati ta ba damar kai tsaye a harbe shi da bindiga, sai ga in an kama shi ba za a harbe shi ba, sai a ce sai an je kotu an yi bincike. To wani lokaci bincike yana da amfani, wani lokaci ko bai da amfani, domin wani lokaci za ga wajen wannan bincike ne sai ka ga an bi hanya hanya, a ƙarshe sai ga an saki mutum kuma ko da an tabbatar da wani laifin da ya aikata. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, ka yi like. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin dan ku kalla.
Amma duk duniya wannan dai lokacin da muke, wallahi babu katon da za a ɗauka a ba wani mukami kowane iri ne a ce zai samar da zaman lahiya a Najeriya na ba a ƙasar na, wallahi ba shi. Amma Allah muka bari ya ban mu da dubaran mu. To tunda kawai mun bashi ya ban mu da dubaran mu, yanzu in muka koma mai kuma zai
Wallahi ƙarya kake, ɗan ta'adda, ƙarya kake yi, ɗan ta'adda, kafiri kuma baƙin arne. Kun ji abin da yake faɗa, wai duk duniya, duniya ma. Kun ji fa irin kalmar da yake faɗa, babu wanda za a ba wa mukami ya yi kawo zaman lafiya, duk duniya ya faɗa. Ku ji abin da yake magana wannan. Ɗan ta'adda kenan ya samu dama, ɗan ta'adda kuma ya sami 'yanci. To idan kai jahili ne, ku yi min sharing ɗin bidiyon nan don Allah ya je gare shi. In dai kai jahili ne, bari in tunatar da kai. E, domin jahili shi yake kalmar duk duniya, ba fa Najeriya kaɗai ba, duniya ya ce duka. Sannan kuma jahili shi yake kashe rai, shi yake kashe mutane. Jahili, tsinanne, la'ananne kuma arne shi ne yake kashe mutane, sannan kuma shi yake irin wannan kalma. Duk ƙarfin da kuka yi, duk ƙarfin da kuka yi, da duk ta'addancin da kuke, da duk garkuwa da mutane da kuke, da duk kashe mutane da kuke, dan ubanka, da duk kashe mutane da kuke, dan ubanka zan tunatar da kai, zan tunatar da kai, bai kai na Maiduguri ba, bai kai na yankin jihar Yobe ba. Ka gaya min barikin sojoji nawa kuka taɓa ƙwacewa? Ka gaya min barikin sojoji guda nawa kuka taɓa karɓewa ta zamo mallakin ku a ƙarƙashin ikon ku, 'yan ta'adda daji, Fulanin daji, 'yan ta'adda? Bariki nawa ne kuka karɓa? Ka faɗa min in dai ɗan halak ne kai. Tsinanne, la'ananne, bariki nawa kuka taɓa karɓa? Maiduguri sai da ta zama shiga cikin ba ma a san shigarta. Maiduguri sai da ta zama barikin da ba a karɓa ba ɗaiɗaiku ne a cikin Borno. Station, police station, station ɗin da ba a karɓe ba an je an kwashi makamai ɗaiɗaiku ne. Kai faɗi police station nawa kuka taɓa zuwa kuka ƙwace ta dawo hannunku? Su ta ma in za su shiga gari su yi ta'addanci, 'yan Boko Haram, sai sun sanar sun ce yau Ku shirya, za mu shigo gari kaza ƙarfe kaza, kuma time ɗin yana yi za su shiga. Ku da kuke faɗan ƙarya, ku da kuke yaƙi da talakawa wanda babu makami a hannunsu, kuma ba da jami'an tsaro kuke yaƙi ba, kake wani ɗagawa, kake alfahari, kake tunƙaho. Ku da kuke yaƙi da talakawa, kuma talakawa ma ba yaƙi ba ne, suna zaune ne, kuna kashe su a banza a wofi. Ka duba ka ga irin al'ummar da jihar Maiduguri, irin yanda aka mai da Maiduguri, sai da ta zama tamkar ƙira'i. Kai ka sani, in baka sani ba je ka tambayi babanka, zai gaya maka. Idan baka sani ba, ka je ka tambayi babanka, zai gaya maka inda yanda Maiduguri ta zama a da, yanzu kuma yanda Maiduguri ta zama a yanzu. Sai da ya zamana cewa ga baki ɗaya Borno ma kowa baya ma son shiganta saboda tashin hankali da Boko Haram. Amma shaida Borno ta zo ta zamana kowa yana son ya koma. Yanzu Maiduguri daga in dai titi ne zaka hau, lafiya ƙalau zaka shiga Borno, in dai ba jeji zaka shiga ba. Jejin ma sai da ya zamana ko ina zaka iya shiga. Kawai siyasa ce ta dawo da wannan abin. Amma wai kai har tinƙaho kake, wai duk duniya, ba ma Najeriya ba. Wallahi ni wallahi ba kowa ba ne suka ƙyale ku aka yi, rabuwa da ku aka yi, ƙyale ku aka yi. Kawai mazan jihohin nan da mazan yankin nan su ne lusarai suka rabu da ku, kuke cin karanku ba babbaka, su ne lusarai suka ƙyale ku. Na rantse da Allah, yanda 'yan Boko Haram suka taso suna yi, su sanar da jami'an tsaro su ce za su yi abu kaza, da a ce haka kuke, da yanzu ba ma a taɓa sanin ma meye bandit a Najeriya ba, da yanzu an daɗe ma da ƙare ku. Da za rana ɗaya in aka yi niyya, rana ɗaya, awa 24 ya yawa, za a yi clearing ɗin condemn ɗin duk wani Bafulatani ɗan ta'addan daji. Rana ɗaya za a yi maganinsa. Kai har kana da bakin ma faɗa? Wallahi ƙyale ku aka yi. Kayi magana.